لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، إن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu saurare da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da yadda ya gabata a darasin da ya gabata a wannan gidan TV namu mai albarka, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara mai albarka, wato Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe. Allah muke roƙo da ya ƙarawa wannan gidan TV ƙarfi da inganci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya ƙara wa ma'aikatan gidan TV nan lafiya da ƙarfin gwiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe zuciya rufaffiya da karantarwa da karatun da ake a wannan gidan TV mai albarka. Bayan haka, ‘yan uwa, kamar yadda ya gabata a cikin wannan littafi da muke karanto, wato Mace a Wurin 'Yan Shi'a, har yau muna cikin gabatarwar littafin ne, wato ba mu shiga can ciki yadda za ka ga yadda Shi'a suka wulaƙanta mace, suka tozarta mace, suka sakko da ita a matsayinta na mutum, suka kai ta matsayin da karya ma ta fita. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya tsare mu, ya shiryar da su. Mun fara bayanin mecece Shi'a. Mun yi bayani a satin da ya gabata Shi'a a matsayinta na aƙida da Shi'a a matsayinta na wato istilahi na malamai, da kuma Shi'a matsayinta na siyasa. Wato Shi'a da kwata-kwata kala biyu ne: Shi'a siyasa, daga baya Shi'a ta zama aƙida. Allah muke roƙo da ya shiryar da mu. Da yake mu agalabiya Shi'ar da aka fi sani ita ce Shi'a wadda suke kiran kansu Shi'a Imamiya Ithnai Ashariya. In ba haka ba, ita kanta Shi'a ta kasu kashi ɗai-ɗai-ɗai kusan 300. Wani littafin kaga ya zo da Shi'a kusan kashi ya ce sun kai 200, wani littafin kaji ya ce sun kai 100 da wani abu, kamar yadda shi mai firaƙu Shi'a, babban malamin Shi'a nan da ya fara rubutu akan Shi'a mai suna Naubakhti ya faɗa. To abin da ya sa akan ga sun ƙaru, wani lokaci ne sai shekaru ya shekara aka ƙara wasu shekaru, sai a ƙara samun wata Shi'a, da haka suke ta ƙaruwa. Amma da yake mafi Shi'ar yanzu da tafi yaɗuwa, wadda take da goyon bayan ƙasar Iran, wanda ta samu kafuwa ne bayan juyin juya halin Iran, ita ce wadda aka fi sani da Shi'a Imamiyya al-Ithnai Ashariya, wadda kuma irin wannan Shi'a ce aka yada a ƙasar mu ta Najeriya, wanda kuma littafin nan ya fi tattaro bayani akan irin wannan Shi'ar ne. Don haka mu ma wurin karantowa za mu fi karkata zuwa ga bayanin ita wannan Shi'ar, wato Imamiyya Ithnai Ashariya. Wannan laƙabin ana musu laƙabi ne da Shi'a Imamiyya Ithnai Ashariya a wurin majoritin malamai da suka yi rubutu akan ƙungiyoyi, wanda haddasu malaman Shi'ar ta Imamiyya Ithnai Ashariya. Wannan yasa irin su Ibn al-Jauzi, irin su Ibn Khaldun, Irin su Mai Milal wa Nihal, kamar Shaharastani, kamar Ibn Hazm, duk sun yi littattafai, sun yi bayanin ƙungiyoyi, amma sun yi bayani ita wannan Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya, wadda dama daga nan ne aka fara ɓuɓɓuga, don ba Yahudan da ya fara ƙirƙiro cewa Allah ne ya naɗa Ali, shi ya fara kawo cewa imamanci, wato shugabanci na Sayyidi Ali ne. Allah muke roƙo da ya datar da mu. Saboda ana ce musu Imamiyya ne Ithna Ashariya, li za'amihim khuruj imami akhir zaman Muhammad bin Hassan al-Askari, lidha fahum yantazirunahu. Wani zubi abin da yasa ake ce musu Imamiyya Ithna Ashariya al-Muntazara, dan shi imam ɗin sun ce imam ne da ake jiran shi, shine cikon na 12. Na farko suna cewa wanda yake imam na farko Aliyu, imam na farko a wurinsu Ali. Sun ce Aliyu ɗan Abi Talib, suka ce wahum yaquluna annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam nassa ala imamata Ali, wai Annabi ya yi nassi, ya faɗa cewa shugabancin nan bayan shi Aliyu ne. Haka dai wannan jerin gwano ya ci gaba da jerin, ya ci gaba da wato gudana. Aliyun nan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib yana da alkunya, bawan Allah ne, kamar yadda ya gabata a darasin da ya gabata, bai da alaƙa da Shi'a ta kusa ko ta nesa. Wa kunyatu Abul Hasan, Aliyu ana ce mai Abul Hasan, wa laqabuhul Murtada, ana mai laƙabi da Murtada. Wulida qabla al-hijra, an haife shi kafin hijira, wa tuwfiya sana, ya rasu shekara ta 40 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan na biyu wanda 'yan Shi'a suka ce shi ma imam ne bayan Ali, wanda sun ce shi ma Allah ne ya naɗa shi, shine Hassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib. Shi kuma Hassan ana mai kinaya da Abu Muhammad, wa laqabuhu Zaki, ana mai kuma laƙabi da mene? Azzaki. Wulida, an haife shi shekara ta 2 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, wa tuwfiya, ya rasu a shekara ta 50 daidai. Bayan nan suka ce sai Husaini shine imam. Shi kuma Husaini nan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, ana mai kinaya da Abu Abdullahi, ana mai kuma laƙabi da Shahidi, tunda an kashe shi a Karbala, wanda in bayani ya zo a kan kisan Husaini, insha Allah za mu tabbatar muku a littattafan Shi'a, kuma za mu karanto su cewa ba wani ba ne ma ya kashe Husainin, su ne, kamar yadda wato 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka je suka saka Annabi Yusuf cikin rijiya, suka dawo suna kuka zuwa wurin mahaifinsu da daddare, suka zo da rigan ƙarya, wajawu abahum isha'an yabkun wajawu ala qamisihi bidamin kadhib. To haka su ma Shi'a suke sa bakar riga, suna kuka, suna ihu, suna cewa an kashe Husaini, har suna waƙe-waƙe, akwai su na Hausa, akwai na Larabci. Ana duddukan ƙirji, ana fitowa da sunan baƙin ciki, amma shi kanshi Husainin ba wani ba ne ya kashe shi, su ne. Amma da yake ba bayani muke akan kisan Husaini ba, bayaninmu muna yi ne akan me yasa Shi'a ta zama wato suwaye imamanta, ita imamai da tunda ta ce tana da imamai 12, wanda kuma ba Allah ba ne ya faɗe su, su Shi'an ne su suka shirya su, suka yi musu ƙarya. Ahlul Baiti ma sun barranta daga wannan ƙarya da Shi'a suka yi musu. Tunda idan ka ɗauki Aliyu ɗan Abi Talib, tun tashin farko a darasin da ya gabata mun yi bayanin inda ya dinga nuna cewa shi fa ba Allah ba ne ya naɗa shi, ba manzan Allah ba ne ya naɗa shi, ya faɗa ba Allah ba ne ya faɗa a Qur'ani shi imam ne, ba manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai. A'a, hasali Aliyu ya ƙaryata wannan, dan haka ya ma Abubakar mubaya'a, yayi wa Umar mubaya'a, yayi wa Uthman mubaya'a. Wannan kuma cikin littattafan sunna da na Shi'a ya tabbata haka. Kenan da Allah ne ya naɗa Ali, ai ba zai taɓa musu mubaya'a ba. In kuma Allah ne suka ce shi da wanda Shi'a suke cewa Allah ne ya naɗa Ali, to da Aliyu ya mubaya'a fa kenan shi ma ya saba ma Allah kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga wannan cin mutuncin Ali suke so su ci.
Dan Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata zuwa ga wa'inda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. A wani wurin kuma Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya junanku akan abin da yake da'a. Kenan Aliyu in sabo su Abubakar yayi suka yi da suka zama khalifofi, to da ya musu mubaya kenan shi ma ya mene? Ya saba wa Allah, wal iyadu billah. To mubayar da Aliyu ya nuna ba Allah ne ya naɗa shi ba, kuma Aliyu ma bai yadda cewa Allah ba ne ya naɗa shi kamar yadda shi ke cewa Allah ne ya naɗa shi. Sai wai muhajirun da Ansar suka ƙwace wannan naɗin Allah. Kuma abin da zai ƙara nuna ƙaryar wannan abin, shi Aliyu da suke ce mai imam na farko, banda mubaya'a da yayi, ya ɗauki ‘yar shi ‘yar Fatima Ummu Kulthum ya ba Umar aure, wanda da akwai gaba da akwai ƙiyayya tsakanin shi da Umar, kuma cewa su Umar sun kafarta kamar yadda Shi'a ke faɗi. Yaushe ne Aliyu zai ɗauki ‘yar shi ya ba azzalimi kafiri, wanda kuma Aliyu ne a sunna da Shi'a, a littattafan sunna da Shi'a, shi ya rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutumin kirki mai addini ya zo ku ba shi aure. To yaushe ne shi Aliyu zai rawaito hadisi kuma ya saba wa hadisin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin, Aliyu ya rawaito shi, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo kun yarda da addininsa da ɗabi'arsa ku ba shi aure, wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ko bala'i ya faru a ban ƙasa. To Aliyu da ya ɗauki shi ya ba Umar, dalili ne akan me? Dalili ne akan Umar mutumin kirki ne, ba kamar yadda su Shi'a suke mene ba, suke faɗi ba. Kuma bai tsaya nan ba, yau Abubakar mu baya, yau Umar mu baya, yau Uthman mu baya, ba wannan ba, ya sa wa ɗan shi Abubakar. Cikin 'ya'yan shi akwai mai suna Abubakar, akwai mai suna Umar, akwai mai suna Uthman. Wannan ma ya sa in kai ma ɗan Shi'a bayani gashi a littattafan Shi'a sai ce ai to ai suna ba komai ba ne. In suna ba komai ba ne, me yasa Aliyu bai sa 'ya'yan shi Fir'auna ba? Inda suna ba komai, ko kai dan Shi'a yanzu ka sa ɗanka Fir'auna, me yasa ku 'yan Shi'a ma yanzu ba za ku yi koyi da Ali ba? Ku sa 'ya'yanku Abubakar, ku sa 'ya'yanku Umar, ku sa 'ya'yanku Uthman, koyi da Sayyidi Ali dai da gaske san shi ake. Inda 'ya'yan nan da ya haifa su ma ahlul baiti ne, jinin Ali ne, me yasa ba za su sa ba? A sai su ce ma ayi Aliyu da yasa suna ba wani abu ba ne, suna wani abu ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah yake cewa a cikin Alkur'ani, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ya da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Saboda suna menene? Suna wani abu ne. Kuma abin da zai nuna suna wani abu ne, akwai bayan Allah da Allah subhanahu wata'ala ya sa musu suna ma kafin su zo ne duniya. Kamar misalin wa? Misalin Annabi Zakariya. Allah subhanahu wata'ala ya ba da misalin ɗan shi Yahaya kafin ma ya zo duniya Allah ya sa mai suna. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qabl samiya. Ya kai Zakariya, muna ma bishara da wani ɗa da zaka haife shi sunan shi Yahaya, da ba mu sa ma wani suna kafin shi ba suna Yahaya. Kenan saboda suna wani abu ne. A wani wurin kuma kamar misalin matar Annabi Ibrahim, bata taɓa haihuwa ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya sa wa ‘ya'yan ma da za ta haifa, za ta haifi Ishaqa, bayan Ishaqa akwai Yaƙub. Allah ya ba mu labari, wa mar'atuhu qa'ima fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Aka yi mata bishara za ta haifuwa Ishaqa, bayan Ishaqa za ta haifuwa Yaqub. Wannan dalili ne akan suna menene? Wani abu ne. Jibi Maryam alaiha salam, kafin ta haifi Annabi Isa, Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika ya faɗa mata za ta haifi wani ɗa. Ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min husmuhul masihu Isa ibn Maryam. Allah na miki bishara da wani ɗa da zaki haifa, sunan shi Almasihu Isa ɗan Maryam. Kun ga Allah ya sa mai suna kan ya zo duniya, saboda suna me wani abu ne. Haka kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, manzon da ya gabaci dukkanin manzanni wurin girma da daraja da kima a wurin Allah subhanahu wata'ala. Kafin ya zo duniya Annabi Isa ya ba da labari zai zo da sunan shi, wa rasulan ya'ati min ba'd ismuhu Ahmad. Manzo zai zo bayana sunan shi wa?
Ahmadu, kun ga nan sunan shi aka ba labari kafin. Sannan akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza musu suna, ya sa musu suna, ya ji sunansu kaza ya canza musu, ya ci sunansu kaza ya canza musu. Wannan saboda suna wani abu ne. Kun ga da suna ba wani abu ba ne. Ku ƴan Shi'a, to me yasa kuke kyaman sa a ƴaƴanku Abubakar da Umar da Usman? Ba za ku yi koyi da Ali ba? Ku a nan kun yadda kuna kyama, amma kuma aka ce muku Ali sai ku ce suna ba wani abu ba ne. Akwai wani ɗan Shi'a da na ce mai, to kai ga Aliyu yana da ɗa Abubakar da Umar da Usmanu da wannan Talha, kai ya ba za ka sa ‘'ya'yanka suna? Ya ce Allah ya kiyaye, hasha. Na ce kenan kana ganin abun muni ne, shi Aliyu ya aikata muni, kai yanzu kai ne za ka yi mai kyau. Sai fa daga nan fa buhital lazi, to koma dai menene ya rage gare shi. Allah ya shiryar da mu. To Aliyu yana cikin imaman da suke riƙewa, wanda kuma Aliyu ya barranta da gare su, bai tare da su. Har lokacin da yake akwai sanda Aliyu a cikin littafin shi yake cewa law mayyastu shi'ati lama wajadtuhum illa wasifa wa law intahamtuhum lama wajadtuhum illa murtaddin. Wannan shi'an nawa da zan bincike su sai na same su kawai suna siffanta magana ne kawai suke faɗin su 'yan shi'a na ne. Yace wala in garbartu kulla garbalatin, da zan tankaɗe su dinkan tankaɗewa, ma kharaja min al alfi wahidin, ba duk cikin dubu da wuya ɗaya fita shine mai bi na na gaskiya. Kun ga Aliyu ya faranta daga Shi'a, ya faranta daga abubuwansu. Na kawo Hassan, shi ma sun ce shine imaminsu na biyu. To Hassan ɗan Ali shi ma yana da ɗa Abubakar, yana da ɗa Umar, yana da ɗa Uthman. Kuma sun ce wai shi ma Hassan shine imam wai bayan Ali. Kuma shi ma yana da ɗan, kamar yadda na yi bayani, Abubakar yana da Umar, yana da Uthman. To shi a dan Allah me zai sa ba za su yi koyi da Ahlul Baiti ba in dai da gaske san Alin suke su sa wa 'ya'yansu wannan sunan? Saboda su Ali sun ga irin da 'ya'yan shi, Aliyu da 'ya'yan shi sun ga irin taimakon da shi wato Abubakar yawa addinin Allah, ya taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukiyar shi da komai. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nafa'ani malu, ma nafa'ani malu Abubakar, ba wani dukiya da ya min amfani irin dukiyar Abubakar. Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam an yi rasuwa a gidan Ahlul Baiti, wato ɗaya daga cikin Jafaru Tayyar ya rasu, wato yayan Sayyidi Ali. Abubakar dan ya taimaki gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi cewa isna'u li ali Jafarin ta'am, ku yi wa 'yan gidan Jafar abinci, fa innahu atahum ma yushghiluhum, abinda zai zo na ya shagaltar da su ya zo musu. Mutuwar Jafar kenan. Shi Abubakar da ya tura da abinci bai tsaya nan ba ma, sai ya jira matar Jafar na gama idda don ya taimaki Ahlul Baiti. Ya aure ta Asma'u bintu Umais. Ya aure ta, bayan ya aure ta kuma ya riƙe 'ya'yan nan, 'ya'yan Jafar guda uku, Abdurrahman da Abdullahi. Ita Asma'un nan bintu Umais ɗin ita ta haifar mai ɗa mai suna Muhammad. To wannan alaƙa da soyayyen da ke tsakanin gidan Ahlul Baiti da wato ainihin sahabbai koko da Abubakar, wannan ma yana nuna cewa ba Allah ba ne ya naɗa Ali kamar yadda Shi'a suke faɗi, dan da an samu gaba tsakani, amma ba gaban, jibi irin ƙaunar da ke ciki. Bayan nan na yi bayanin Husaini, shi ma ɗaya ne daga cikin imaman da suke cewa imamansu ne. Amma fa abin da nake faɗi shine jinginan nan da suke jingina da bayan Allah kamar jinginan Kiristoci ne da Annabi Isa. Annabi Isa daban, Kiristoci wa daban. Sa'annan bayan Husaini akwai Aliyu bin Hussein, Aliyu Zainul Abidin kenan. Kunyatuhu Abu Muhammad, alkunyan shi shine Abu Muhammad, wa laqabuhu Zainul Abidin, ana mai laƙabi da Zainul Abidin. Wuli da an haife shi shekara ta 37 bayan hijira, ya rasu shekara ta 95 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan Aliyu Zainul Abidin bawan Allah ne, shi kaɗai ne ya rage a cikin wanda 'yan Shi'a suka ƙyale a cikin jinin Hussein bayan sun gama kisan Hussein a Karbala, shi kaɗai ya rage. Har ma ya tattara 'yan Shi'a sun tattaru suna kuka. A cikin littafin Shi'a, littafin Yaƙubi na tarihi ne, sai Hussein yake da a wannan shi yake cewa yake mamakin kukan da suke. Shi Aliyu Zainul Abidin ya ce atanuhuna wa tabukuna min ajlina, Kuna kuka ne kuna ihu saboda mu? Faman alladhi qatalana ghayrakum, wa ya kashe mu in ba ku ba? A wani wurin yake cewa antumu shi'a qataltumu, ku shi'a kuka kashe babana, wa tadhkuruna abna al-akharin, kuna kiran wasu kuna cewa wasu Banu Umayya, Banu Umayya, ku kuka kashe shi. A cikin Siratul A'immatul Ithnai Ashariya, shi dai wannan Aliyu Zainul Abidin abin da yake ce ma 'yan shi'a, ayyuhan nas, ya ku mutane, na shattukum billah, ina haɗa ku da Allah, hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi fakhda'atumu, shin kun san kun rubuta wasiƙu zuwa ga babana kuka yaudare shi? Wa ataitumuhu min anfusikum al-ahada wal mithaqa wal bai'ata fakhazaltumuhu wa qataltumuhu, shin kun san kun ɗau alƙawari cewa za ku kare babana, fakhazaltumuhu, kuka wulaƙanta shi, wa qataltumuhu, kuka kashe shi? Kun ga shi Aliyu Zainal Abidin yana wurin aka kashe baban shi, ya kuma faɗa su ne. Ya ce fatabban lakum lima qaddamtum li anfusikum, tur da abin da kuka gabatar wa kanku, wa sau'atan li ra'ayikum, ya nuna kuna da mummunan ra'ayi. Fa bi ayyati ainin tanzuruna ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da wani ido za ku kalli ma'aikin Allah ranar alkiyama? Idh yaqulu lakum, yayin da annabi zai ce qataltum utrati, kun kashe yan gidana, wanta haktum hurmati, kun ci mutunci na, falastum min ummati, ba kwa cikin al'ummata. Wannan a wurin su imam ne ma'asumi, mu kuma a wurin mu bawan Allah ne, imami ne, amma ba ma'asum ba, ba kuma khalifa ne da Allah ya naɗa ba. Amma wurin shi wannan khalifa ne imam, mu ko a wurin mu imam ne shi kamar su Imam Malik, sai ma dai ya fi su Imam Malik saboda shi ahlul baiti ne, amma ba wai imam ne wanda Allah ya ce wai a bi shi kamar bin manzan Allah ba sallallahu alaihi, ba wanda aka ce abu kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowaye bin shi zai biyo bayan in ya bi Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna darajanta ahlul baiti, muna kimanta su, muna son su. Wannan shine Aliyu bin al-Husayn. Sai shi ma yana da ɗa Abubakar, abin mamaki, yana da ɗa Umar, yana da ɗa Uthman, har ya Aisha yana da shi. Sa'annan na biyar cikin bayin Allah mutanen kirki ahlul baiti wanda shi'a ke cewa imamansu ne, alhali sun barranta daga shi'a, shine Muhammad bin Ali, Muhammad dan Ali, wa kunyatu, dan wancan Aliyu Zainul Abidin ne, kinayarsa Abu Ja'far, ana mai kinaya da Abu Ja'far, wa laqabuhu al-Baqir, ana ce mai Baqir saboda yanda ya kekketa ilimi, akwai ilimi, madarar ilimi, dan haka ake ce mai Baqir, baqar al-ilm, kaman ya buɗe ilimi, ya feɗe ilimi, ya kutsa ciki. Shi ma Baqir ɗin abin mamaki, shi da ya tashi shi ma jikar Abubakar ya je ya aura. Kun ga imaman shi'a daban da shi'a daban kenan. Baƙir ya je ya auri wadda ake ce mata Fatima Ummi Farwa. Ummi Farwan nan ‘'yar Ƙasimu ne, Ƙasim ɗan Muhammadu, Muhammadu ɗan Abubakar. Ita kuma Ummi Farwan dai again, ita ɗin ‘'yar Asma'u ce, Asma'u ‘'yar Abdurrahman, Abdurrahman ɗan Abubakar. Shi yasa shi Ja'far Sadiq yake ci alfahari, yake faɗi, yake cewa waladani Abubakar Siddiq marratai, Abubakar Siddiq ya haife ni sau biyu. Shin mutumin kirki zai alfahari da mutumin banza ne, inda Abubakar ba na kirki bane kamar yadda shi yake faɗi? Sannan shi jikan Abubakar ɗin, kuma shi ya suna cewa wai su suna kan mazhabar shi. Ba wanda ke kan mazhabar Ja'fariya, mazhabar Ahlul Bait, sai Ahlus Sunna. Dan shi Ja'far Sadiq ɗin manya-manyan malaman sunna biyu ɗaliban shi ne, sun yi karatu wurin shi. Dan haka ga hadisan shi na a Mawadda. In ka ji an ce Abu Muhammad, shi ake nufi da Abu Muhammad da Imam Malik ya yi ruwaya gare shi, shi Ja'far Sadiq ɗin. Don haka malaman mazhabar sunna nan ɗaya daga cikin kowace kabi cikin hudun nan kana kan mazhabar Ahlul Baiti, saboda Abu Hanifa da Imam Malik sun yi karatu wurin Ja'far Sadiq. Shi kuma Ja'far, shi kuma Imam Malik ya koyar da Shafi, Shafi kuma ya koyar da wannan Imam Ahmad bin Hanbal. Kenan mu Ahlus Sunna mu muke kan mazhabar Ahlul Baiti, ba Shi'a ba. Shi'a ko duk ƙarya suka dinga wa Ja'far Sadiq. Shi kuma wannan Ja'far Sadiq yana da 'ya mai suna Aisha cikin 'ya'yan shi, saboda shi kuma yana da ɗa mai suna wa Abbas.
Abbas ɓangaren mahaifin shi, tunda shi jikan Ali ne, tunda shi Jafar ɗan Muhammad ne, Muhammad ɗan Aliyu, Aliyu ɗan Husaini, Husaini ɗan Aliyu bin Abi Talib. Sai sa Abbas sunan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma baffan Ali. Sai sa Aisha sunan wane? Yar uwan mahaifiyar shi, tunda Aisha kamar uwa take wurin mahaifiyar shi, tunda mahaifiyar shi jikar Abubakar ne, Fatima wadda ake ce ma Ummi Farwa. Wannan kenan. Shi ma kun ga Jafar Sadiq daban, Shi'a daban. Sai imam na shida. Imam na shida da Shi'a suke cewa imamiyya Ithnai a shari'a suna tare da shi, shine Ja'far bin Muhammad. Kwatke mun yi shi laqabu Sadiq ko? Shine yake da laƙabi mene? Sadiq. Shine imam na shida. Shi kuma an haife shi a shekara ta 83, ya rasu a shekara ta 148. Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu gaba ɗaya. Sannan imam na bakwai shine Musa bin Jafar, Musa ɗan Jafar, wa kunyatu Abu Ibrahim. Ana mai kinaya da Abu Ibrahim, wa laqabuhul Kazim. Ana ce mai Kazim ne saboda yana haɗiye fushi. Yana cikin irin bayan Allah nan da Allah ya ce wal kazimin al ghais wal afina anin nas. Akwai haƙuri, saboda a zamanin shi Shi'a sun cutar da shi ba kaɗan ba, haka kuma sarakunan lokacin, amma akwai haƙuri, don haka ake ce mai mene? Kazim. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya datar da mu. Shi ma wannan Musa Kazim yana cikin manya-manya a cikin ahlul baiti wanda kuma suke daraja sahabbai. Kun ga shi nan, tunda shi Musal Kazim ɗan Ja'far Sadiq ne, kenan shi ma jinin Abubakar ne. Ku kula daga tun daga kan Ja'far Sadiq, duk imam ɗin da za mu faɗa jinin Abubakar ne kuma jikan Abubakar ne kenan. Wule da an haife shi shekara ta 128, ya rasu shekara ta 183. Allah ya rahamshe shi. Daga nan sai imam na Shi'a da suke cewa imaminsu ne, imam na wato takwas, Aliyu bin Musa, wa kunyatuhu, ana mai kinaya da Abul Hasan, wa laqabuhu Rida, ana ce mai Rida, Aliyu Rida. Shi ma cikin 'ya'yan shi fa akwai mai suna Aisha. Wulida, an haife shi shekara ta 153, ya rasu shekara ta 203. Allah ya rahamshe shi. Sa'annan sai imam na tara, duk da dai ana nuna min lokaci ya karatu, amma insha Allahu ina ganin darasin zai ɗauke mu mu faɗi wannan duka imamai, ko da dai a gurguje ne. Imam na tara shine Muhammad bin Ali, Muhammad ɗan Ali, wa kunyatu Abu Jafar, ana ce mai Abu Jafar, wa laqabuhul Jawad, ana ce mai Muhammadul Jawad, mai kyauta. Wulida, an haife shi shekara ta 195, ya rasu a shekara ta 220. Allah ya rahamshe shi. Sa'annan imam na goma, imam na goma shine Aliyu bin Muhammad, wa kunyatu Abul Hasan, ana ce mai Abul Hasan, wa laqabuhu Hadi, ama na mai laƙabi da wane? Hadi. Wulida, an haife shi shekara ta 214, ya rasu shekara ta 254. Allah subhanahu wata'ala ya rahamshe shi ya gafarta masa. Sai imam na 11, Hassan bin Aliyu, Hassan ɗan Ali, wa kunyatuhu, ana mai kinaya da Abu Muhammad, baban Muhammad, wa laqabuhu al-Askari, ana mai laƙabi da Imamul Askari. Wulida, an haife shi shekara ta 200 da wato 14, ya rasu shekara ta 254. Sai imam na ƙarshe wanda shi ba a taɓa haihuwar shi ba, don insha Allah a darasin da za mu ɗaura kafin mu shiga laƙabin shi'a su kansu da ake masa laƙabi da Rafida, za mu yi bayanin shi kanshi wannan Hassan al-Askari da kuma Mahadi Da irin bala'i da ƙaryar da Shi'a suka ƙirƙiro akan Mahadin nan da ƙarerakin da suka mai, da kuma duk irin abubuwan da suke jingina wai in ya zo zai yi. Allah muke roƙo da ya datar da mu. Shi wannan Hassan al-Askari, na yi bayanin cewa an haife shi shekara ta 240, a shekara ta 214, ya rasu shekara ta 204. Sa'an nan sai imam na ƙarshe, shi Mahadi kenan. An haife shi ana Muhammad bin al-Hassan, wa kunyatu Abul Qasim, ana mai laƙabi da Abul Qasim, wa laqabuhul Mahadi, laƙabin shi shine Mahadi. Yaz'umuna, suna rayawa, annahu wulida, an haife shi shekara ta 250. Saboda haka sun ce shekarun shi yanzu a duniya har yanzu tun da aka haife shi yanzu ya kai kusan shekara 1000 da kusan 200 da wani abu yana can guje a Samarra. Insha Allahu a darasi na gaban Allah ya kai mu za mu ɗaura akan Mahadi, sannan mai bayanin laƙabin Shi'a da ake musu da Rafida, kamar yadda malaman musulunci wani zubi sukan ce musu Rafida. Allah muke roƙo da ya datar da mu. Allah ya ma wannan gidan TV albarka. Allah ya taimaki tauhidi ya rusa shirka. Allah ya taimaki musulunci ya rusa kafirci. Allah ya taimaki imani ya rusa munafunci. Allah ya taimaki sunna ya rusa biɗa. Allah ya taimaki gaskiya da masu gaskiya. Allah ya rusa ƙarya da masu ita. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أختاه لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.